Ya kamata gwamnatin CNSP da ta umarci kamfanin Azawad da ya canza ma kamfanin suna ko kuma a rufe kamfanin gaba ɗaya, a cewar wani matashi wanda aka fi sani da Ɗan Gaske wanda yake zaune a ƙasar Faransa. Wannan magana dai da yi ta tada hatsaniya da dama a cikin ƙasar Nijar, musamman a fannin TikTok, inda mutane da dama suka fito suna mai da martani akan wannan magana. A ƙarƙashin wannan magana ne aka samu wani shahararren matashi wanda ake kira Papu Hamza, wani shahararre ne makusanci ga ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Nijar Abba, inda ya hito ya maida ma Ɗan Gaske martani akan wannan magana da yi. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za mu sa muku bidiyon inda Papu Hamza ya maida ma wannan bawan Allah martani akan maganarsu. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a comment section, ku ji akan wannan maganganu da yi, shin haka suke ko ba haka suke ba. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka ta Nijar Labari TV, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Da Allah kuma na sharing kin wannan bidiyo domin muna sayan uwa da dama su gani su amfana. Mu shiga cikin bidiyon, ga bidiyon inda Papu Hamza ya maida ma Ɗan Gaske martani, kuma za mu kawo muku bidiyon Ɗan Gasken inda ya yi magana a cikin wannan bidiyon. Kai dai ka kalle shi daga farko har ƙarshe.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum 'yan Nijar, ina fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya a duk a cikin ƙasar Nijar. Ni ne naku Papu Hamza, president na matasa masu ra'ayi na burguzu a ƙasar Nijar insha Allah. Zan ɗan tsokaci ne bisa wasu maganganu da ni gani wasu 'yan uwanmu matasa da suke a bisa TikTok wanda suke ƙasar waje bisa ga société na Azawad da société na transport, sauran société na transport da suke cikin Nijar. Ina so in ja hankali wannan matasa, mu yi anniya da abin da muke gai, mu yi anniya da abubuwan da ke zuwa a cikin bakunan mu, mu yi anniya kuma da maganganu da muke faɗi, saboda ba mu san ba abin da ke iya faruwa a gaba, kuma ba mu san ba portin wani maganganu. Akwai wasu wani bawan Allah da ake ma Ɗan Gaske, ban san ba a Libya ko a France, ban sani ba. Ya yi zanci bisa société na transport na Azawad. Zan magana, zan ja hankalin shi kuma zan ja hankalin sauran 'yan uwan namu 'yan Nijar. Na ɗaya, zan wannan magana, ban san wani ba a Azawad, ban san wani a cikin Azawad, ban san mai société Azawad ba, ban da wani alaƙa da shi. Da sauran société kuma ina jinjina musu, su Rimbo, su Salim Transport, su STM, su Sonef, su Ema da sauransu duka société na transport da ke ƙasar Nijar. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara buɗe muku hanyoyi na arziki, yadda za ku taimaka ma ƙasa, yadda za ku taimaka ma 'yan ƙasa, yadda za ku taimaka ma 'yan ƙasar Nijar. Ɗan Gaske, da kai da ire-iren ku, ina jan hankalinku. Ku tuna cewa société ta Azawad ba yau aka ƙirƙira ta ba a Nijar, ta kai shekaru da shekaru da aka ƙirƙira ta a Nijar. Ba yau aka ƙirƙira ta ba. Kuma wannan société na transport duka, su Rimbo, su Azawad, su Salim Transport, su STM da su Sonef da sauransu duka, su Ema da sauransu duka, da su Al'iza da sauransu duka. Ina so ka gane société ne wanda sun yi recruter matasa a cikin Nijar, duba bai miliyoka ma zan ciyar suka recruter a cikin Nijar. A bisa kamfanin su na transport, a bisa kamfanin su na transfer, a bisa kamfanin société na transport su na essence da gasoil da gas. Mutum dubu nawa ke aiki matasan Nijar a ƙarƙashin wannan société da suka ƙera a ƙasar Nijar? Mutum dubu nawa ke ci ƙarƙashin su? Bayan Allah dubu nawa ke ci da iyalansu, ci da 'yan uwansu? Suna biyan impôt, suna biyan assurance, suna biyan patent, duk takarda da ake so a Nijar suna biya. Kuma suna biyan duk abubuwan da ya kamata a biya a ƙasar Nijar. Don ka muyi anniya, kai kaɗai ko ku ire-iren ku, ku tashi ku ce dan saboda baƙin ciki, dan saboda ƙyashi, dan saboda ba ku son ci gaban ƙasar Nijar, ku ce wai kai kaɗai, ban san ba a matsayinka na wa, ban san ba kai wa ko kai mi a Nijar ko a matsayin ga 'yan Nijar, ka ce wai wannan kamfanin ko wannan kamfanin na transport a rufe su. In an karye wannan kamfanin, wannan bayo Allah da ke ci ƙarshen wannan kamfanin, ina za su sa kanunsu, ina za su ci, ina za su zama, mi Nijar za ta zama? Mutum miliyan nawa ke aiki a ƙarƙashin wannan mutane, wannan bayan Allah da Allah ya ba ilimi na su yi créer société na transport, na su yi créer société na transfert, na su yi créer société da yawa da entreprise wanda bayan Allah 'yan Nijar da yawa ke ci ƙarƙashi.
A ko'ina a cikin Nijar, a ko'ina a cikin ƙasar Nijar. Kuma ƙasar Nijar tana amfana da su, talakan Nijar yana amfana da su. Wannan bisoshi da suka saye suna transport su, mutum nawa 'yan Nijar ke cin unhwani? Yau in kai kana ɗan kishin ƙasa, kana son Nijar, kana ƙasar waje kana neman kuɗi, mi kai a cikin garinku? Mi kai a cikin commune ɗinka? Mi kai a cikin arrondissement ɗinka? Mi kai a cikin département ɗinka? Mi kai a cikin jiharka? Mi kai ma ƙasar Nijar? Ko mi kai ma matasan ƙasar Nijar na ci gaba? Ko mi ka kawo na gudunmuwa na ci gaban ƙasar Nijar? 'Yan CNSP sun zo ne don su ƙara haɗa kai kanun 'yan Nijar, sun zo ne don yaƙi da ta'addanci, sun zo ne don zaman lahiya a Nijar, sun zo ne don kwanciyar hankali a Nijar. Ba sun zo ba ne don su tarwatsa 'yan Nijar, ba sun zo ba ne don su tarwatsa kanun 'yan Nijar, ba sun zo ba ne don su raba kawun 'yan Nijar, ba sun zo ba ne don su soke wasu société masu unhwani a cikin ƙasar Nijar. Lokacin da ake tattare na taimakon na caisse ta CNSP, wanda ɗan ƙasa ya sa jarin shi, nawa ka ba da, nawa ka aiko? Wa'annan société nawa sun ka sa? A shekaran jiya ma nan kusa, mai Oriba shi kaɗaya na ga ya ba da shinkafa kusa ta 115 millions. Kai da ke can, mi ka ba da? Mi ka yi a ƙasar Nijar? Mi ka kawo a gudunmuwa a ci gaban na wannan CNSP? Mi ka kama gudunmuwa a ƙasar Nijar a wannan lokaci? In kana kishin ƙasarka, za ka wani abu ne na kama musu, za ka yi wani abu ne, za ka posing wani act ne wanda a matasa ko a ƙasa ko ga 'yan ƙasa ko a wannan CNSP. In kana son ƙasa, ka hito da inda kake, ka je ka ɗauki bindiga ka shiga daji ka yi yaƙi. Shi ne ake so. Ba magana ba ta rashin hankali dan kana neman abonné ko dan kuna neman, dan kuna da yawa ire-iren ku, dan kuna neman abonné, dan kuna neman followers, kawai sai ka hito ka wajen magana a cikin son zuciyarka. Wa'annan bayan Allah ina jinjina musu, da mai Al'izza, da mai Rimbo, da mai Salim Transport, da mai STM, da mai Ema, da masu Sonef. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara buɗa muku ƙohohi na arziki wanda za ku ƙara kireyin wasu société a ƙasar Nijar, wanda za ku kireyin wasu hanyoyi a ƙasar Nijar wanda matasan Nijar za su amfani da su, wanda za ku kireyin wasu kamfanuna wanda matasan Nijar za su ƙara amfani da su. Tunda yau kamfanin da ku ƙera, yau matasa miliyuka ne ke aiki ƙarshen su, milikan mutane ne ke ci ƙarshen wannan kamfanin. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara buɗe muku ƙohohi na arziki, Allah ya ƙara buɗe muku hanyoyi, ba wani société na transport ko na transfert. Allah ya sa ku bankuna a Nijar, Allah ya sa ku kawo jirage na transport a Nijar, Allah ya sa, Allah ya ba ku hazaka, Allah ya ƙara muku arziki mu na ƙara buɗe wasu hanyoyi a Nijar. Duk mai son Nijar zai ƙoƙarin ya buɗe wani abu ne. Duk mai son Nijar zai ƙoƙarin ya yi magana wanda zai haɗa kanun 'yan Nijar ne. Duk mai son Nijar zai ƙoƙarin ya yi wata hanya ko ya yi wani jawabi wanda zai haɗa kanun 'yan Nijar, ba wanda zai ƙara tarwatsa 'yan Nijar ba. Dan 'yan CNSP, Général Tchiani, shugaban ƙasa a yanzu, ya zo ne ya ce don ya yaƙi da ta'addanci, ya zo ne ya ce don ya haɗa kanun 'yan Nijar, don 'yan Nijar su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To ire-iren kun ce kuna soutenir 'yan soji, kuma kun zo ku ne ke cewa a soke kamfanuna masu biyan haraji, masu biyan impôt, masu biyan taxe, masu biyan komi duka doka da ƙasa ta ce a biya suna biya, ƙasa tana amfani da su, 'yan ƙasa suna amfani da su, bayin Allah suna amfani da su, kuma sun yi recruter miliyoyi na mutane a ƙasar Nijar don saboda ci gaban ƙasar Nijar. To ire-iren ku kuna da yawa ɗan gaske. Ban san ba kuna France ne ko kuna Libye, kuna irin wannan maganganun. Bai kamata ba a matsayinka na matasa, a matsayinka mai cewa yana son Nijar. Irin wannan maganganu ku muna Allah wadai da ku, irin ku masu wannan maganganu muna roƙon Allah. In ku masu shirya ne, Allah ya shirye ku. In kuma ba ku shiryuwa, Ubangiji Allah ya san yadda za ku yi da ku, yadda za su yi da su. Mu abin da muke so a ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kawo kwanciyar hankali, Allah ya ƙara haɗa kanun 'yan Nijar, Allah ya ƙara ba ɗan Nijar sa'a duk inda yake. Kuma muna gargaɗi 'yan Nijar, duk wanda ke ƙasar waje ko wanda suke cikin gida, wanda suke kamfanuna ko wasu entreprise ko wani abu wanda 'yan Nijar za su ci gaba, Ubangiji Allah ya ba ku hanya, Allah ya ba ku sa'a da rabo don ku biya wannan, don ku gina wannan abubuwan. Allah ya taimake ku wannan kamfanin société. Kuma kamfanin Azawad da ina ganin ba yau ba ne, duka kamfanin yau sun kai kusan shekara 20 suna bauta ma Nijar, suna recruter 'yan Nijar, suna taimaka ma 'yan Nijar, suna taimaka ma ƙasar Nijar. Ku da kuke can kuna kuwa, mi kun kai ma 'yan Nijar ɗan gaske? Mi kun ka tsinana ma 'yan Nijar? Mi ka tsinana ma garin ku ma? Mi ka tsinana ma commune ɗinka? Mi ka tsinana ma département ɗinka? Mi ka tsinana ma, mi ake cewa, région ɗinka? Mi ka tsinana ma ƙasar Nijar? Ire-iren kuna da yawa. Don mu yi anniya mutane, Mu yi anniya, mu yi abin da zai sa ƙasar mu ta ci gaba, mu yi abin da zai sa 'yan ƙasar mu su ci gaba, mu yi abin da zai sa wa wannan mahukunta na yanzu, Ubangiji Allah ya ba su, Allah ya taimake su, kuma Allah ya musu buɗi. Wannan kamfanin na su Rimbo Transport, su Azawad Transport, su Salim Transport, su Ema Transport, su Sonef Transport, su STM da sauransu duka, ina roƙon Allah in kuna da hanyoyi na ƙara buɗe kamfanuna na transport yana za ku recruiting matasa a Niger, ku buɗe wannan kamfanin transport da kuka buɗe, kuma wanda matasa aka yi recruiting matasa miliyuka a cikin Niger. Allah ya ƙara baku hanya, Allah ya ƙara muku buɗi, Allah ya ƙara ruwa muku asiri. Duk ɗan Niger ba wanda ke da wannan guri, wanda ke da wannan niyya na buɗe society wanda za a recruiting matasa, wanda matasa za su ci gaba, Ubangiji Allah ya baku sa'a da rabo. Ire-iren su ɗan gaske ba su irin wannan manganu a ce a rufe kamfanuna kan banza, kan son rai, kan wata adawa, kan baƙin ciki, dan ba kai ba ne, dan ba dan uwanka ba ne, dan ba zumunka ba ne, dan ba wanda kaka so ba ne yake nan ga aikin alheri. Ubangiji Allah in ma shirya da Allah shirye ku, in ba ku shirya kuma Ubangiji Allah ya sane ne za ku yi da ku. Allah ya ƙara kwanciyar hankali a cikin Niger, Allah ya ƙara taimaka ma 'yan Niger duk inda suke. Allah duk inda ɗan Niger yake, Allah ke musu buɗi, Allah ke musu hanya, Allah ka taimake su, taimake 'yan ƙasar Niger, Allah ka taimake su, taimake bayan Allah, kuma Allah ka rahama mana asiri. Wannan shugabannin yanzu Allah ka tsare su, Allah ka kare su, Allah ka sa su ƙare zamanin su lahiya, su bar Nijar lahiya, kuma wanda zakwa Allah ya ba su ƙarfin iko da ƙarfin guwa da ƙoƙari kuma na sa Nijar ta ƙara ci gaba. Assalamu alaikum.